أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ma ranar Litinin, a wannan majalisi mai albarka na Darul Hadis, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali rahimahullahu ta'ala. A kwana biyu ba mai karatu ba saboda uzuri. A darasi na 51 za mu tashi yau insha Allahu, zama na 51 kenan a cikin wannan littafi, wanda a yau muna 16 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 8 kenan ko ga watan 12, 2025 miladiya. Muna cikin babin yanka. Mun yi magana akan layya da irin dabbobin da ya kamata a yanka da shekarunsu da kuma aibin da yake tattare da su wanda ba a so mutum ya yi amfani da su idan aka samu wannan aibi din. Yau karatun namu zai tashi dai akan maganar haƙiƙa. Haƙiƙa shine ragon da ake ko dabbar da ake yankawa abin haihuwa ranar 7 da haihuwarsa. Shine abin da ake cewa haƙiƙa da harshen Larabci, dabbar da mutum zai yanka ta idan ya samu ƙaruwa ta haihuwa a ranar 7 ga wannan abin haihuwa ɗin. Malam ya ce wa ammal aƙiƙa, amma shi aƙiƙa fa mustahabbatun. Malam ya ce mustahabbi ne. Menene aƙiƙa? Kamar da muka faɗa, al'aƙiƙatu hiya shatun, wata dabba ce ko akuya ce, tuzbahu, da ake yankawa, lil mauludi, ga abin haihuwa, yawma sabi'i wiladatihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Kun ga malam ya ce mana shatun tuzbahu lil mauludi, ko dabba ce da ake yanka ta ga abin haihuwa, ba a ce dabba ce da ake yanka ta ga wacce ta haihu ba. Ashe hakika ba na uwa ba ne, na yaro ne ko yarinya da aka samu ƙaruwa kyauta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sanadiyar wannan haihuwa ɗin shine ake yanka wannan dabba don nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka mata su daina hakikan cewa dan ba a yi musu yanka ba ko ba a yanka wa abin da suka haihu wato dabba suna ba. Mustahabbi ne, ba kuma farilla ba ne. Malamai sun kira shi da mustahabbi. Idan an yi, falillahi alhamdu. Idan ba a samu ba, Allah bai hore ba, a daina ta da hankali, a daina ta da jijiyar wuya, domin dama dabbar an yanka ma ba taki bace, ta abin haihuwar ce, sawa'un namiji ko mace. Hikimar da tasa ake yankawa, malamai suka ce hakika ana yankawa ne ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara yake da iko na abin yankawa din, daga wakilan waɗanda aka yi wa haihuwa ɗin. Abin nufi, idan uba bai samu ya yanka ba, idan wan uba ko ƙanin uba ko wani daga asaba waɗanda suke dangi na wajen uba ya yanka, to falillahi alhamdu, shikenan an yanka dabbar suna kenan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullu gulamin, dukkanin wani yaro da aka haifa ko yarinya, rahinatun bi aqiqatihi, tana ɗamfara ne da abin da za a yanka, tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, Za a yanka mata ranar 7 ga abin wannan haihuwa. Wa yusamma, za a ambaci sunan abin da aka samu. Wa yuhlaqu ra'suhu, za kuma a aske wato kayinsa. Kamar yadda wani hadisi Imamu Nisa'i ya fitar da wannan hadisi da Imamu Abu Dawud. Idan an yanka wannan dabba ranar suna, za a aske kan yaro, za a yi sadaka da gwargwadon nauyin gashin wannan yaro, ko na azurfa ko na zinare ko kuma na ɓandaloli a wannan zamani, ma'ana 'yan dubu-dubu kenan. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Hikimar shine dan ana yanka wannan abu ne dan gode wa Allah subhanahu wataala ala ni'matil maulud ko ala ni'matul walad, a bisa ni'imar da Allah ya yi musu ta samun ɗa. Ana neman tawassuli da Allah subhanahu wata'ala dan ya kare wannan abin haihuwa daga wato sharrin shaidan. Shi yasa malam sai ya ce mana amma al-aqiqa, amma aqiqa fa mustahabbatun, mustahabbi ne. Wa hiya zabihatu, shine abin da ake yankawa, allati tuzbahu yawma sabi'i wiladatil maulud, wanda ake yankawa ranar 7 ga abin haihuwa. To yanzu idan mun ce ranar 7, a yanzu idan aka samu aka haifi yaro yanzu, yaushe ne ranar sunansa? Na? An haifi yaro yanzu, yau ba Litinin ba? Sai aka haifi yaro yau Litinin? To Litinin ranar suna? Litinin za mu ce ranar suna? To mu ƙirga mu gani. Litinin. A. Eh? An aka ce kwana, me kwana yake nufi, me kuma wuni yake nufi? Ko a ce yau a ce rana ɗaya, me ya haɗa?
Rana 8.
Kun ga ya haɗo wuni da dare kenan ko? Idan aka haifi yaro yanzu, za mu ce an haife shi ranar Litinin, haka ne? Sai mu ce yaushe ne ranar sunansa kenan? To haka muke yi?
Ai abin da ya sa lissafin da yake canjawa. Yanzu idan aka haifa yau, gobe idan Allah kai mu Talata za ce jiya aka haifi yaro.
Kwana ake lissafa.
Kun ga
Shi ne ya kwana ko
idan aka ce maka yau kwana ɗaya, Bahaushe yana da yini da kuma kwana ko? Ko? To yanzu mu idan muka ce ai yanzu misali yanzu, to shikenan, muƙaddara wannan na ce yanzu ko? To ina zuwa, idan aka ce an haifi mutum ƙarfe 3n dare, mun gane? Shi kuma yaushe ne suna?
Shi ma nan ne kamar yadda aka haifa.
Kamar wanda aka haifa yanzu. To idan aka haife shi bayan sallar asuba, To tsakani da Allah haka muke da wannan lissafin?
asuba, To an haife shi ran Talata.
Tsakani da Allah haka muke yi? To ashe kaga da gangan muke saba kenan. Yan an haifi yaro yau Litinin, za a ce ran Litinin suna. In ka lissafa shi ku a sati ba a maimaita rana. Mu ko muna maimaitawa. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Kwana 8. Kaga mun saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaron da aka haifa yau, yaushe sunansa? Ranar Lahadi. In alfijir ya keto, za a ce yaushe sunansa?
Ran Litinin.
Ran Litinin. To mu riƙe wannan ka'ida duk gaba ɗayan mu kuma mun manta da wannan. Duk haka ake tafiya, ake ɗuma shadiya. Kaga maimakon kwana 7, mu kwana 8 muke yin yanka kenan. To wannan shine hikimar da malamai suke ta waɗannan abubuwa, ake ta wallafa waɗannan littattafai da mun dai a samu a gudu tare a tsira tare. Kaga malam cewa ya tuzbahu yawmu sabi'i, ranar 7 ga abin haihuwa, a rana ake yankawa, ba ranar 8 ba. Mun fahimci wannan matsala din? To masha Allah, duba da wannan hadisin na Imamun Nasa'i da kuma Imamu Abu Dawud, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Sai malam ya ce wa yushtaradu, an sharɗanta fiha a cikin wato wannan abin da za a yanka, ma yushtaradu fi dahiyyati, dukkan sharaɗin da aka sa a wajen yankan layya, To irin shi dai aka sa a wajen yankan me, wato abin yanka na suna ranar 7 ga wannan ranar 7. A can ba ku manta ba, mun yi magana cewa ba a son me kyamashashe ko ba a son gurgu, ba a son mai ido ɗaya, ba a son kaza, ba a son kaza, ba a son kaza. To a dabbar da zaka yanka ta suna ma ba a son wannan uyub din. Mun gane? Domin shi yankan ai Allah ake nufata da shi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tunda taqwa ake so kuwa, ba za ka yi ibada da abin da yake tauyayye ba. In kana so Allah ya baka cikakken lada ko, sai kai ma ka zaɓi tittirna lafiyayye mai jini a jika, sai ka yanka. Kun ga dama an ce mana alayya ɗan shekara 1 layu jizi'u ko ɗan shekara 1 baya yi a dabbobi, baya bai kai ba. Amma idan kiwon ya kai kiwo, wasu malaman suka ce ɗan wata 9 ma za ka iya yankawa. To the same abu dai a cikin me, a cikin wato aƙiƙa shi ba. Mun gane ai. Duk wani aibi da aka guja a can, to a nan ma an guje shi. Mun fahimta? Saboda haka sai mu kiyaye. To abin yankan nan, kamar yadda muka faɗa, yaron da aka haifa ko yarinyar da aka haifa shi ake yankawa wannan abin yanka don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da wato Allah ya yi wa waɗannan ma'aurata. Idan mutum bai samu ba a ranar 7 ɗin, idan ta zagayo, to babu komai, sai ya ɗaga abin zuwa sati na gaba, wata bakwan mai zuwa. Idan Allah ya samu sai ya yanka. Idan Allah bai hore masa ba, ya sake ɗagawa. Sati nawa kenan? Sati 3. To idan aka je wannan sati na uku ba a samu ba, to shi kenan ya saraya. An gane ko? Idan yaron ya taso, Allah ya raya shi, sai ya ji labarin ai ba a yanka mai dabba suna ba, ya iya siya ya yanka, ba laifi ba ne.
To shi ma malam, idan ya samu daga baya bayan wannan kwanan sati ukun, zai iya yi?
To in yayi ya kyautata, amma dai malamai ba su kallafa mai ba, ko addini bai kallafa mai ba, dan ba za mu ce malamai ba ko? Eh, addini, amma idan yayi ya kyautata. Eh, idan yayi ya kyautata, sati 4, sati 5, in ya samu sai yayi, la ba'asa. Eh, kada ya fake da cewa sati 3 kuma bai samu ba, kuma ba a na hudun ya samu kuma ya noke yanka ko? Eh, shi ma yaron ai zai ji daɗi ya ce gashi shi ma an masa yanka, misali in ya samu labari bayan ya girma. In kuma Allah bai hore ba har ya girma, to la ba'asa, shi kuma Allah ya wadata shi zai iya siya sai ya yi mai, sai ya yanka. Amma malamai suka ce ba shi ba sake suna, sai dai idan sunan da aka laƙaba mai ne ba shi da ma'ana.
Malam zai ci naman da da can in da ba zai
In ya girma, to dan sati 4 zai iya cin nama ne, darakta? Ok, a me zai hana shi ci kuwa? Sabanin kitabun rasi da ake cewa ko wai akan ajiye nama in yaro ya girma. A wani lokaci ne aka ce baya ci ba? In ya girma ne ko kafin ya girma ne? Na dai akwai dai wannan tatsuniyar da tabbas.
In ya girma ne wa.
Eh, aka bashi naman sunan shi.
Wai mutuwa yake ba.
Mutuwa yake yi bayan ya girma din?
Haka suka ce.
To haka suka ce ko?
Eh, to wai ya girma shi abin da yake wannan ya yanka. Ba yanka masa sai yanka. Shi zai iya cin naman ne ko?
To a nan ɗin ma da yana da wayo, da ma naman ba nashi ba ne? Amin babu aula bayan ya girma ya yanka kansa ya yagi wani kaso ya ci ko? Mata dai Allah ba su haƙuri. Eh, suna jiyo mu daga cikin gida ai ko? Eh, Allah ba su haƙuri. Za su ce malam ya haramta musu naman suna. Amma ka ga mace ta yi kicin kicin, me wanda ya siyo dabban ma sai ya yi da gaske za a kakura masa.
Malam, su ganin da suke wahala da suka sha kafin haihuwa shi suke.
Eh, to ai wannan iyaye da kakanni yanzu ne aka daina, darakta. Da ba ana siyo musu naman gashi ba? Eh, ko a musu a tsira musu shi, a gasa musu shi su ci, wannan shine nasu, amma ba naman suna ba. Ita naman ita shi ma naman suna dai a san mata.
Da su kauri ka.
Eh, duk shi ne kaurin ai dama. To amma ka ga mutum bai yi ba, malam, gashi halin da ba shi da shi, ba wai mugunta bace ko abin nan, amma an dinga zazzaga masifa kenan, an dinga bala'i kenan, an dinga surutai kenan, wanda addini bai kallafa maka ban baka da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Ga gori ko ka gani? Shi kan shi yaron in ya girma ya ji labari, shi ma ba zai sake ba a cikin ƴan uwansa yara.
In kuma labari ya aka tsegunta wa yaran kuma su ringa yi masa gori. Kaga ba daidai ba ne wannan. Sai malam ya ce wa amma zabahu. Malam zai nuna mana yadda ake yanka din. Me ake cewa yanka? Fa huwa qad'ul hulqum. Qad'ul hulqum shine yanke makogoro. Alhulqum kenan, makogoro, jami'ihi, dukkaninsa. Mutum ya yanke makogoro dukkaninsa. Wa qad'ul wadajaini, da kuma yanke jijiyoyi guda biyu na nan gefe, shi ake cewa yanka. Ka raba waɗannan jijiyoyin da suke gefen wuya, sannan kuma ka yanke makogoro. Wannan shi ake cewa azzabuhu, yanka kenan. Sai malai ce fala yujzi wa aqallu min zalika. Ƙasa da wannan abin da aka faɗa to bai isa ba, baka yanka ba. Mun gane? Ƙasa da abin da aka faɗa ɗin nan, ko ka yanka rabin makogoro ko ka yanka rabin jijiyoyi, to ba yanka kai ba, domin dabba za ta iya me? Za ta iya tashi, kuma an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To idan baka yi wannan yankan ba, to baka yanka ba. Amma idan da lalura ne, kai tsammaninka ka yanka ta yanku, an gane ko? Bayan ka ɗaga hannunka daga kai kuma sai aka ga dabba ta miƙe, sai aka duba sai aka ga ashe baka ƙarasa yankan ba. To malamai sun yi saɓani dangane da wannan mai da hannu ɗin da kai wajen yanka, shin za a ci naman ko ba za a ci naman ba? Sai suka ce to idan kuskure ne, kai a tsammaninka ka yi tunanin ka yanke duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, to ashe baka ƙarasa ba, aka gano kuskuren sai aka koma, sai ka sake dajirzawa, sai ka ƙarasa ka kashe dabbar, to shi kenan za a ci. Wasu ka ce a'a, wannan gabar za a ci kenan, amma dabbar da ba za a ci ba ta zama mushe, shine wacce ka yanka, kana cikin yankan sai wani abokinka ya bugo maka waya, baka ƙarasa ba, kai ba ka san baka ƙarasa ba, ka ɗaga ka gama surutanka sai ka mai da wuka kuma.
Ba tausayi.
Eh?
Ba tausayi.
Ba tausayi. Ga kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay, ko Allah ya rubuta kyautatawa akan dukkanin komai, hatta kisa da za mu manzo Allah ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu kyautata kisan mu, ɗayan ku ya wasa shafaratahu ko wal yurihi zabihatahu, ya wasa abin yankansa kawai, ya je ya fi ɗaya, kada ya je ta dajirzawa, ya ta dajirzawa yana wahalar da abin yanka din. To kaga yanzu wannan da ya daga wuya, da ya daga abin yanka ya gama sabgasa sannan ya dawo, ko da zai dawo dabba ta karasa, a musulunci ta zama mushe, a musulunci ta zama mushe, ba za a ci ba. Kawai yayi wa dabba rauni ne, ba yanka yayi ba.
Malamin ya zama sanadin mutuwa.
Kaga wannan raunin shi ne sanadin mutuwa, ba wai yanka wanda yayi ba. Mun gane ai. To haka wasu malamai suka ce. To ka yanke jijiya ka kuma yanke makogwaro gabaninsa shine, amma ƙasa da haka malamai suka ce bai wadatar ba. Wa zabuhul mar'ati ja'izun, hakan nan yankan mace, mace ta yanka shi ma ya halatta ko? Wasu suka ce wai ba a cin yankan mace. Wani ya ce haba, akwai waɗanda ba sa cin yankan mata mana, ko ga ta a gida ga dabba ko kaza ko makamancin haka, wani zai mutu, wai ba za ta, sai dai ta fito waje ta yi ta kururuwa, a kawo agaji, a kawo agaji. Wannan ba daidai ba ne. Ka koya wa matarka abu karatun yanka, ba wani abu ne mai wahala ba. Da ta ga ba daidai ba, dugu-dugu kawai ta yanka, maimakon ya bushe agwara a mora.
Ana su matan da ne suke da nauyi, ba su iya yanka ba, amma dai yanzu.
Na yanzu shaf shaf ne.
Ba yankawa.
Saboda kwalaba.
Malam, da akwai wani ilimi ne ko wani hadisi da ya ce mace ba za ta yanka ba? Shi dai gashi nan ya ce.
Eh, karatun malam Bahaushe dai ai.
Karatun Malam Bahaushe.
Wani lokacin in sun ka abu.
Kuma macen fa ba wai wannan mai tsarkaka ce, wannan tana al'ada ba ko tana nifasi, babu wannan magana.
Bai mayyaze.
Eh, bai mayyaze ba. Kawai ja'izi ne mutum a ci cin yankan mace. Hakan nan wajen sa suna, hakan nan wane ne, in mai gida baya nan duk zai iya wakilta mace.
Ko musulma ce ko ahalin kitabu ko yarinya karama haka.
To an ce kaka ci abincin ahalin kitabi ne?
A'a, wai gurin yankan da ke.
Wa zabahul mar'ati ja'izun, cin wato yankan mace ja'izi ne. Muka ce kamar yanka sa wa ɗa suna idan mai gida baya nan ko, shi ma ya halatta, tun daga can Alkur'ani ya ba mu labarin Nana Maryam, take cewa wa sammaituha Maryam ko wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ban sani ba ko har yanzu ana wannan al'adar, in an haihu a je a kirawo ba liman ya zo ya huɗu ba. Har yanzu ana yi ko? Har yanzu kai bai waye ba na, amma dai an dan rage gaskiya.
Majority malam wai biyu ake haɗawa haka.
Da ya kamar ya da?
Idan ka zo kai mai tahniki ɗin, ka sa masa suna, wai sai ka ce to in sati ya zagayo bari a ƙara kaiwa can, shi ma a ƙara jaddadawa.
In babu laifi neman albarkar wanda ka san yana da daraja, babu laifi. Amma dai ai kai a matsayinka na uba ko ke a matsayinki na uwa, duk wata addu'a da za a yi masa ba kamar ke ba, domin ke kika fi sanin kowa irin abin da ke so ɗanki ya zama misali a duniyance ko. Ita kuma addu'ar mahaifa ba a bar yawa, ba a bar juyarwa ba ce. Kamar yadda an san wa mutum baki Allah yake amsa, to haka an san maka addu'a ma. Mun fahimta ai. Kun ga kamar babar Anas da ta ɗau ɗanta ta kai wa manzon Allah, kaga a wannan lokacin ai kaga duk duniya babu shi. Eh, babu shi. Shi yasa ake tabarruki, ake kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai kaiwa sunna ba ne, an gane, ko farilla ba ne. Mun gane ai. Nawa ne daga cikin sahabban suka aka haifar musu kuma ba su je sun kai din ba? Kaga inda dole ne kowa sai ya dinga kaiwa kenan. Yaron da aka fara haifa a Madina bayan an yi hijira, namijin da aka fara haifa a Madina ba shi ba ne dan Abdullahi bin Zubair, dan wajen Nana Asma'u binti Abubakar? Shi aka fara haifa bayan an yi hijira a Madina. Bayan mahaifiyarsa Asma ta ɗauko cikinsa ta yi hijira, ta zo ta sauka a Quba, a wanda kuma bayan ta riga ta yi nauyi, kuma ta haifi ɗanta a Quba. Da ta haife shi ta ɗauke shi aka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sanya masa suna Abdullahi, kuma ya masa tahaniki da dabino. Wanda da Yahudawa suna cewa, ana cewa ai mutanen da suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina ba za su sake haihuwa ba, Yahudawa sun sihirce su. Sai gashi Allah ya karya wannan alƙadari nasu, an haifa mana Abdullahi bin Zubair, shine na yaro da aka fara haifa bayan hijira a Madina. An gane yayi. Ta je ta kai shi aka yi masa, aka sa masa suna, aka abin da kuma sa suna da ba suna cewa ma ga wanda zai yi yanka shine ba laifi ba ne ya ɓoye sunan zuwa ranar abin nan din. Duba da wancan hadisi da muka karanta, za a yanka masa abin suna sannan a ambaci sunansa a yi masa aski ko. Idan ku kasan dama fuqara'u ne kai iri na ba lalle ka samu, to in ka bayyana sunan ɗanka ma a ranar farko ma ka karɓe shi kai masa addu'a ka ce sammai tuka fulani, shikenan ya halatta. An gane? Eh, ba wai dole ba ne sai ranar 7 ɗin. Ko kana da abin yankan ko baka da abin yankan, duk ya halatta ka ambata sunan, kamar yadda hadisi ya tabbata, ga kuma aya mun kawo. Ita ma na Maryam, kaga ai daga haihuwarta ne bayan ta kintsa ta sa mata suna Maryam, ba wai sai da aka yi 7 ga ranar haihuwarta ba. Mun gane ai. Fa in rafaha zabihu, idan shi mai wato yankan ya ɗauke hannunsa daga kan abin yanka ɗin, shine fa in rafa'a zabihu ala wazn fa'ilu ko yadahu an zabihati, ya ɗauke hannunsa akan abin yankan tasa, abin yankan nasa, ba da me, ba da kaɗe ba'dul hulqum, bayan ya riga ya yanka sashen makogwaro, wal wadajaini, ya yanka sashen wato jijiyoyi, summa a'ada yadahu, Sai kuma ya dawo da hannunsa a karo na biyu zai dirza. To malam ya ce lam tu'kal. Na? Fa'ajhaza, eh? Fa'ajhaza, ma'ana ya dadira kenan. Aka daga jin ajhaza din. A ba ga can ba cikin Alqur'ani, falamma jahazahum bi jahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum, ko ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilina. Jahaza suna fassara shi kuma da tattalawa, kintsawa. Nan kwa ya zo ne a matsayin mai dadirzawa. Lam tu'kal, malam ya ce ba za a ci ba. Ko kana da magana nan? Lam tu'kal, malam ya ce fa ba za a ci ba. Yaya ka je ka sha wahala ka siyo abin yankanka 100,000, 150,000, eh? Na da Allah zaka yadda kuwa? Zaka yadda malam ya ce maka lam tu'kal? Imana lam tu'kal ba za a ci ba fa, saboda ai na faɗa a baya cewa wai shin yankan da kai ne ya kashe shi ko za ko raɗaɗi ka yanka shi ne a matsayin yanka na sunna, ko ku a'a ciwon da ka ji masa ne yasa ya mutu? Akwai kilafun.
Wannan magana bayan an riga an gama yankawa ya yanku ne.
Wannan ba an gama yanka.
Sai kuma aka ƙara mayarwa aka dawo.
A.
Gashi ya faɗa ya ce bayan an riga an yanka makogwaro, an yanke jijiyoyin.
An yanka, sake duba karatun dai.
Gashi.
Ba'abu.
Ba a da kafa.
Ba'abu na sashi ne ko? Na sashi ne.
Walwada jini bayan ya yanke su sun ba ada yado.
Ina kake karantawa ne? Ina kake karanta ne, Malam Muhammadu?
Farkon dai.
Inda dai mun karanta.
Wancan wanda kake.
A kai naka ba ba'adu ne? Ni fa na yi gaba.
A'a, zai yana nan gaba wannan magana da za a
A'a.
Shi ma yana magana.
Ni na gama wancan. Wa zabhul mar'ati jaizun ko? Fa in rafa'a zabihu yadahu an zabihati, eh, ba'ada me? Ba'ada qati'i. Kaga ai kai ba'adan da kake magana ta ba'un ce da ainun da dalu.
Ba ita ta fara zuwa.
Ita ta fara zuwa. To a gaba kuma kaɗan akwai ba'adu tabdi'iyya kenan.
Ta sashi.
Eh.
Ma'ana kamar ya ɗan fara yanka maƙogaran.
Yawwa, shi da abin da muka faɗa ai. Ka gano yanzu? Anya ku ka ci tuwon dare? Ka gane yanzu, Malam Muhammadu? Yawwa, to alhamdulillah.
Na gano.
Yawwa. Sun ma'ada ya dahu, sai ya mai da hannunsa ko? Sai malam ya ce fa'aja hazaha, ya dirza, to lam tu'kal, ba za a ci ba. Fa in tamada zabihu, mun ji wannan? Fa in tamada zabihu, yanzu misali kamar mafarauci ne, ya harba abin farautarsa, wannan abin farautar sai ya fada ruwa. Da ya fada ruwa, da ka zo sai ka tsamo shi a mace, yaya, me hukuncin wannan abin?
Ya ambaci sunan Allah.
Ya ambaci sunan Allah.
Sai ya faɗa ruwa.
Eh.
Abin da ya harbo din sai ya faɗa ruwa ne.
Da kaje sai ka gan shi a ruwa.
Yanzu magana biyu ce, malam.
Na.
Ya faɗa ruwa zai iya mutuwa.
Shi da ni tambayar da dai muku dama, abin da nake so a kawo min kenan, shin idan ka je wannan abin farauta, harbin ne ya kashe shi ko fadawa ruwan da ya ne ya kashe shi?
Idan harbin ne ya kashe.
Ya aka yi ka sani?
A'a, ai tambaya sai.
A matsala ke a nan kilafa din take. Idan ka tabbatar ya mutu, dama ai ba haramun ba ne ka ci kayanka, musamman ka aika dabbar ka da bismillah. Ko kun san akwai mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah, ababan farauta da ake aikawa ana koya musu farauta ko na addinin musulunci. Amma fa yanzu hakan nan kawai da an ga dabba abin farauta kawai za a saki kare, ba sunan Allah ba waye, kawai kuma ya je ya kamo, ku zo ku ɗauka kuma ku ci.
Wani sa'in ya kashe.
Shi ma kuma kalbin mu'allim.
Sai suka ce in ka je ko da ka aika shi da sunan Allah, ka je ka tarar ya kama abin farautar amma ya kama ci, to ka ƙyale mai kayansa, ba kai ya kama wa ba. Idan ka je ka tarar ya kare abin nan ya kashe shi, ko bai karasa ba kashe shi ba, ya yi banga-banga a wajen, To in ka zo sai ka ɗauka, in bai ƙarasa ba sai ka ƙarasa yankansa.
To kuma a nan ma sun ce sai idan karen wai kalbin mu'allimin ne. Kawai kowane
To yanzu magana me muke yi?
Kowane iri.
Ya kake da mu baya ne? Da karen da aka koya wa farauta da wanda ba a koya wa farauta ba ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kuma ko da ka koya mai farauta baka aika shi da sunan Allah ba, kaga da matsala. Ka gane? In za ka aika bismillahi, in ya je ya kama ya kashe, kawai dama ka ambaci sunan Allah, shikenan. Waccan matsalan nake tambaya, shin za a ci ko ba za a ci ba? Abubuwa ne guda biyu ko? Ba mu sani ba, yanka harbin da kai masa ne ya kashe shi ko ruwa ne ya kashe shi. Kaga akwai kilafa a nan. Mun gane ai.
Malam, ni ina ganin za a ci.
To me dalili?
Sanadin da ya kai shi wannan ruwa.
Da ma cewa kai malaman da suka ce za a ci, suka ce tun da ka yi bismillah ka tura ya tafi, to ba matsala, ka kama ka zo ka gyara, sai dai in za ka ci ka sake yin bismillah. To da ma sai in goyi bayan ka a nan. Amma dai shi ne fa wancan zancen cewa ba za a ci ba domin ba a san dalilin mutuwarsa ba. Kakka je ka ci mushe, ko ba haka ba? Ba a san dalilin mutuwarsa ba suka ce ba za a ci ba. Shi zancen su ya fi ƙarfi gaskiya. Kamar yadda na gaya muku ne, saɓani a duk wata mas'ala za ka ga ce akwai saɓani, illa iyaka ya rage naka kai kuma ka bibiyi hujja ka ga ina ne suka fi ƙarfin hujja sai ka
Harbin da na yi masa, ina tabbatar cewa ko da ya faɗa ruwan ko bai faɗa ruwan.
Ba ka da tabbas. Dabba nawa ce za ka harbe ta ta shanye harbin ta gaba? Eh, kawai dai ka kwalla faranka dai za ka ci nama. Eh, kawai sai mu tsaya iya da kawai. Na'am, sai malam ya ce mana, ina muke ma? Ya walam tu'kal ko? Fa in tamada zabihu amdan. To shikenan, da ka zo kana yanka kuma amdan, da gangan kana ta dirzawa, ka ji daɗin wuƙa, ga yawa jini na wuce, hatta qada'ar ra'asa, haka je ka yanke wuyan. Dama an fi samun irin wannan a ƙananan dabba, a kaji ko zakaru ko irin broilers ɗin nan. Su ne baka aure ba ko sai dai kaga kan hannunka. To me matsalar wannan? Me matsayin wannan? Hatta qada'ar ra'asa, har ya yanke kan abin yankan nasa, min zabihati, shine abin yanka ko? Asa'a, ya wuce gona da iri, ya munana, amma wa tu'kalu, za a ci. Masha Allah ko? Amda ne.
Bare kuma wanda aka yi ba.
Kuma majority gaskiya ai ba amdan din ma ake yi ba. Eh, kana tunanin bai yanku ba ne. Garin yanka kawai dai ka kai a hannunka, ka riƙe kai. Mun gane ko? To wannan za a ci babu matsala. Wa man zabaha min alqafa, wanda ya fara yanka daga ƙeya saboda tsabar mugunta. Me waƙa an ce ka yanka daga nan, ka wasa abin yankanka domin ka hutar da abin yankanka. Da ya tashi kawai shi sai ya me? Sai ya faro daga wuya. Tsakani da Allah, kafin ka zo nan makogwaro ai ka wahalar da dabbar. Wannan ai mugunta ce. Shine alƙafa ko? Ƙeya kenan. Aw min safahatil unuqi, ko kuma ya fara daga gefen wuya. Safaha nan kenan, mashimfiɗar wuya nan. Ai kaga daga nan ake yanka. To shi sai ya faro daga nan ko ya faro daga ƙeya. Mala ce lam tu'kal. Kaga ɗaya ne da wancan kenan na sama. Lam tu'kal, ba za a ci ba. Domin ba haka addini ya koya mana ba. Ko can da aka ce an kwantar da Annabi Ismail, mai Allah ya ce? Falamma aslama ko wa tallahu lil jabini. Dukkaninsu sun yi me? Sun miƙa, kuma ya kwantar da shi. A me kenan? A ɓangaren sa na hagu ko? Ya ɗauko zai yanka ɗin, wana dainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Aka kira shi, ya Annabi Ibrahim, hakika ka gaskata mafarkin da ka gani. Dama kuma ai mafarkin annabawa ya gaskiya ne dama. Allah ne dai taimaka kawai da ba mu ake yanka ba.
Inda Allah ma ya ce wal kaila wal bigala wal hamira ko litarkabuha wa zina. To ba ci a ciki? Ina ne aka yi magana ci a Alƙur'ani?
Cewa ba wannan ba za mu ci ba.
Wace aya ce ta yi magana ci a yanka a ci?
Alkhairi nan.
A ba alkailun ba. Aya da ta yi magana akan yanka umuman kawai. Qul inna salati, za mu ce kenan, wa nusuki wa mahayaya wa mamata lillahi rabbil alamin.
Fasalli li rabbika wanhar.
Da fasalli li rabbika wanhar. Na'am. Sai malam ya ce mana lam tu'kal ko wa sifatu zabihi almustahabba, siffar yanka da aka fi so a cikin addinin Musulunci. Malam ya ce an yada'a zabihata ala yasariha, mutum ya kwantar da abin yankansa a ina? A ɓangaren hagunta ko ba a ɓangaren? In ka kwantar da ita a ɓangaren dama, ina za ta kalla kenan? Yamma. In ka kwantar da ita a ɓangaren hagunta, za ta kalli gabas. Mutawajjihatan lil qibla, za ka fuskanci alƙibla da ita. Shi ma mustahabbi ne kamar yadda zai yi bayani. Wa yaqulu, sai mai yanka ya ce, wa yaqulu zabihu, mai yanka sai ya ce bismillahi wallahu akbar ko bismillahi Allahu akbar. Shine fa karatun yankan da ake ta nuku-nuku akai. Hatta wai dabban layya sai ka kira wani ya kai yanka maka, wai ba za ka iya yanka ta ba, ka ce wai bismillahi Allahu akbar sai ya gagare ka. To ni kuwa ka kira ni, kaga zan sa ran kai da kafa.
Malam, ai da ko kaza ka yanka, ai wuya ne.
Ya?
Ko kaza aka kama ka yanka, ai za ka kama.
Kuma yanzu tsakani da Allah, eh, ai kuma tsakani da Allah, ya ina laifin baka ban kaza ɗaya?
Ita ka yanka, ita za ka kama wuyan.
A wannan na yafe, wannan na yafe. Mutum ya ka koya wa matarka, ka koya wa 'ya'yanka, da an ga saɓani, dabba ba lafiya, kai ma abocin kiwo ne, kada a tsaya wata wata, a samu wuka. Amma da yawa yanzu zaka je gidajen mu, wallahi zaka ga aron wuka ma ake. Wallahi wukan ma sai an aro a makota, sai an aro. Wai ba wuka, ba wuka da za a yi na yanka layya ko dabba idan za ta abin na irin wannan, sai a zo ana ta dajirzawa a ƙasa, ƙiu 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 ƙiu, wai dan kada dai a samu matsala. To a samu ta yankan mana musamman ajiye ta, da irin wannan ta taso sai a ɗauko ta. Bismillahi wallahu akbar shine abin da zaka faɗa. Fa yajma'u baina tasmiyati wat takbiri, mai yanka zai hada tsakanin bismillah, basmala kenan ko, bismillahi da kuma kabbara. Wasu suka ce idan ma ka ce bismillahi din baka ce Allahu akbar yayi, amma ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim ba, ba za ka ce bismillahir rahmani arrahim. Kun ga lafazin arrahman da arrahim ai ba wasu wani lafazi ne mai zafi ba. Eh, Ya kawo a gaba.
Ya kawo a gaba.
To ba za ka faɗa ba. Kamar misalin za ka ci abinci, ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim ba ko? Shi ma ka tsaya inda wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi. Ne hikimar aiko manzon Allah din. Bismillahir rahmanir rahim kalma ce mai kyau, bal ma aya ce a cikin Alqur'ani yayi. To in ka karanta aya ka yanka, laifi ne? Eh, laifi ne. Ba a nan aka ce ka karanta ba. Kamar wajen sallah ne, ka ga mutum zai sallah wasu ya share inda zai sa goshinsa sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga ba nan ne mahallin ba ko? Kaga astaghfirullah ba shine abin da ba a so din ba. Neman istighfari ai dole ne. Wa tubu ila Allah, wa tubu ila Allah jami'an ko ayyuhal mu'minun. To kaga astaghfirullah din da ka faɗa abu ne mai kyau, amma ba nan ne mahallinsa ba. A ina ake yi? Bayan an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun fahimta ai, nan ne mahallin wannan astaghfirullah din. To idan irin waɗannan da ka zo ka ce ba haka ba, sai a ce to kai maƙiyin manzon Allah ne. Shikenan abin da za a iya yaƙa ka da shi, a ce dan izala ne, shikenan. To kai ba dan izala ba a ƙasar nan ba a kawo yanzu da suka zo ka dinga dan wayar da kan jama'a. Inda wannan harkar shehunan nan ne, ai da tuni ba mu sanya za a yi ba.
Wallahi abun mamaki, yanzu ba gashi nan makwanin nan kun gani ai khalifan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina jin wasu sun gani a cikin alwala ce ne ake yi ne, irin zaman nan yayi haka, shi gashi yana ta latsa wayarsa, amma ga wani muridi yana ni sai na ga kamar tsotsan takalmin yake yi.
Wannan daban kuma ke.
Ok, an sake yin wani. To dan Allah, me irin wannan? Me amfani irin wannan? Ya haɗe irin zaman nan na masu kuɗi, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, shi kuma gashi ya zo ya kafa baki.
Yake zata
Takalmin ne ko kafa ce, abin da ni ban ga, ban fahimci menene ba, amma dai kafa sai yake tsotsa. Dan Allah, me irin wannan?
Wato malam, Inda sharrin yake, wanda ba musulmi ba.
Na. Na'am.
Na taba gani wani ya yi posting ɗin wannan, sai wani ya ɗauko ƙafarsa sai ya ɗora ka, ita kuma ta mace tana ta wannan ruwan da yake zuba.
Eh, ita kuma tana
jikinta haka. Sai wani Kirista ya ce, "Kun ga irin iskancin da addini ya kawo ƙasar nan." Shine na mai masa da wancan.
Ok, a social media ne?
Social media. To kaga shi abin da ya gani, shi gani yake koyar mace haka.
A shi sa ya za mu yi, in dai za ka yi wa addini hukunci da illar mutum ɗaya, to kaga baka yi adalci ba, baka yi adalci ba. An koma jahiliya period kenan. Ko shi manzan Allah ai daban ne a cikin mutane, dan sun ga ana tarar ruwan alwalan manzan Allah, ana tabarruki da guminsa, ana kaza, ana kaza, shi yanzu ya isa ya haɗa kansa da manzan Allah? Ya isa? To tsakani da Allah fa. Amma ka gama take-taken ka kawai ka zo ka zauna ka haɗe kana latsa-latsan waya kawai, ni kuma dinga tsotsa kafa kawai ina neman tabarruki a ina? Da ka faɗa sai a ce ba ka son waliye. To shi wa ya ce waliyi ne? Shi wa ya ce waliyi ne? Eh, sharaɗan dai walicci dai mun riga mun sani ko? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim allazina amanu kanu yattaquna. Shikenan, dukkanin mu nan mun yi imani ko muna tsoron Allah bakin gwargwado. Ashe mu ma duk waliyai ne. Mu ma a zo a tsotsi namu mana. Kai taso ka tsotsi ta, ka samu ta ba, ka samu ta ba da kibala. To shikenan da baka so. To Allah ya shiryar da mu, ko in ce ya ƙara mana shiriya ko. Fa yajma'u baina tasmiyati wat takbiri, zai hada tsakanin bismillahi da kuma at-takbir, Allahu akbar. Wala yadhkuru ma tasmiyati ar-rahman ar-rahim. Yau ga maganar nan ta zo, ba zai kara da ar-rahmanu ar-rahim ba, kaga da sunan Allah ne. Na a gaba wala yau to kaga ni wala yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba zai yi salati ga manzon Allah sallallahu. Kuma salati ai abu ne mai kyau, eh, bal ma Allah yana, manzon Allah yana cewa man salla alaihi salatan wahida sallallahu alaihi biha ashara. Kai salawa annabi salati da Allah ya maka 10. To amma a nan duk ba mahallin sa ba ne. Amma yanzu ka zauna kana ta Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad so 1000, kai lafiya lau. Mun gane ai. To komai mu dinga ajiye shi a mahallinsa. Su abin da ba sa ganewa kenan. Mu muna ƙoƙari ne mu kwatanta gwargwadon da aka tsaye da mu, duk da dai ba gaba ɗaya ake ba, amma ana ƙoƙarin a kwatanta. A inda manzon Allah yayi, a nan muke so mu yi. Inda bai yi ba, mu ma ba za mu yi a nan wajen ba. Mun gane? To su babban bakin cikin su kenan. A'a, su dan me zaka ce komai sai manzon Allah yayi zaka yi komai sai manzon? Yanzu in ana magana bid'a, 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 sai a ce wai ai masallacin manzon Allah ba kafet, mu ma mun yi bid'a. Da ba a magana da amsa kuwa, kuma kun yi bid'a. Ka sa menene babbar riga, kai ma kai. To in banda su mahaukata ne, ana babin addini, wannan al'ada ne fa.
Kuma yanzu kuna riƙe takarda wajen karatu.
Ka ce marigayi kenan. Eh, shi ya fi yana proud shi da kayi ke tafsiri. Allah ya ji kanshi dai da gafara. Har yake aibata wa Sheikh Mahmud Gumi. Wai Sheikh Mahmud Gumi yana cewa yana karatu, yana karatu, an tattauna wata mas'ala, sai ya dawo sai yake cewa a ina muka yi, a ina muke? Ya ce ka ji mutum ga littafin a hannunsa da ido ƙwaro-ƙwaro, amma wai yana tambaya a ina muke. To wannan menene wannan? Wai da wannan yake aibata shi.
Wai ba
Shi sa wallahi surutu akai sai shuru din ya fi alkhairi ma.
Saboda in baka yi magana ba ma abin ya fi ƙona musu zuciya.
Wai wato malam, har bayanan tafsirin kawai duk yana kansa ya ɗore.
To Allah ya bashi, zaka ƙwace dai? A shi ma kusan tarjama tarjama yake shi ba karatu. Amma ka haɗa tafsirin Sheikh Dahiru Mahmud Bauchi da kuma tafsirin Man Jafar ko tafsirin Man Sani? Ai tarjama yake tafiya da ita. Tunda ai tafsirin kaga kala kala ne. Tafsirin Qur'ani bil Qur'ani ko? Tafsirin Qur'ani bil ma'thurat ko? Tafsirin Qur'ani bil ra'ayi. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wala yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa in iktasara, idan ya takaita ma ala tasmiyati, ya ce bismillah kawai, ajza'ahu, ya isan masa, ba sai ya ce wallahu akbar ko Allahu akbar ko. Walau taraka hani siyanan, hakan nan koda ya zo yankan sai ya manta bai ce bismillah ba, amma fa da mantuwa, da mantuwa, ajza'ahu ittifaqan, hakan ya isan masa a ittifaqin malamai. Da mai malam ya dogara a nan?
Da cewar Allah subhanahu wataala baya kama mu.
Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kuma Allah ya ce qad fa'altu a hadisin Tirmidhi ko? Allah ya ce na aikata duk abin da kawai da mantuwa ba zan kama ku ba. To kaga nisyanan kenan, da mantuwa ya manta sam, wannan dabba za a ci a matsayinsa na musulmi, kuma malamai sun yi ittifaki akan haka. Wa kadhalika, hakan nan ma dai, tujzi'u, za a ci dabbar da ya yanka, yankan ya wadatar, law tarakaha amdan, da zai bar bismillah ma da gangan a matsayinsa na musulmi ɗahiri ya yanka, to za a ci, amma a wajen wa? Inda Ibnu Qasim, a wajen almajirin Imamu Malik Ibnu Qasim ko. Amma wa mazhabul Mudawwana la tujzi'uhu, a mazhaba ta Mudawwana, ma'ana mafi yawan malaman Malikiya, sai suka ce la tujzi'uhu, wannan yankan bai yi ba in dai da gangan ne ya bar bismillahir rahman, ya bar bismillah ko, ba za a ci ba. Walau taraka tawajjuhu ila alqiblati ko tawajjuha ila alqiblati, da mutum ma zai zo ga dabba tana shure-shure za ta mutu, ba can an yi magana cewa a fuskan da ya ta alƙibla ba? To a nan da ya zo kawai a gudun kada ta ƙarasa, kawai tana kallon kudu, sai ya dadara mata wuka, bismillah Allahu akbar, ya yanka ta. Tana kallon yamma ne ko kudu ko arewa, sai da dabbar ta gama ranta ya gama fita, ya ce au, kaga ashe kudu ma na kalla na yanka. A to shikenan, yaya? Eh, a za a ci lafiya lau. Ajzahu walau kana amdan, mala ya ce ko da ma da gangan ne ya bar fuskanta alƙibla, za a ci dabbar. Mun gane ai, domin ai kallon alƙibla ba sharadi ba ne, ko sharadi ne? Ba sharadi ba ne. Yawwa, mustahabbi ne. Wannan shine hukunce hukuncen yanka, musamman na aƙiƙa da kuma yanka na layya da kuma sauran abubuwa. To a nan malam bai kawo mana wasu abubuwa ba wanda suka shafi da lokaci ko? Sauran minti nawa? 10? To bari mu gani. Malam bai kawo mana abin da ya shafi tahaniki ba da kuma wannan abin huɗuba da ake wa yaro ko in an haife shi. Malam duk ya takaita mana, bai kawo mana su a nan ba, wai dan bai san su ba ne gaskiya. Wasu malaman suna cewa akasarin hadisan da suka zo dangane da abin da ya shafi tahaniki ai ya tabbata a sunna. Inda kilafar take shine ɓangaren huɗuba din, a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iqama a kunnen hagu. Suka ce man wulida lahu mauludun fa'azzana fi uzunihi al-yumna, an gane ko, wa aqama fi uzunihi al-yusra lam tadurruhu ummu subyan. Wace ce ummu subyan? Sai suka ce tabi'atun min al-jinni, wai wata tsohuwar mace ce daga cikin aljanu. Duk yaron da aka haifa aka yi masa kiran sallah a dama, aka yi masa kiran sallah a hagu, to ummu subyan ba za ta shafe shi ba.
Aka ce wace ce Ummu Subyan? Suka ce hiya tabi'atun min aljinni, wata tsohuwa ce daga cikin aljanu. To a cikin isnadin hadisin suka ce akwai tatattun makaryata a cikin hadisin. Saboda haka hadisai ne da ake kafa hujja da su wajen azan da abin nan, amma yana da shawahid, domin an haifi yaro din ana so farkon abin da zai ji din ya zamto waɗannan kalmomin ne, abu ne mai kyau. An gane ko? Ma'anar hadisin ba ingancin hadisin ba, ma'anar hadisin in ka ɗauke shi a Hausance kayi babu laifi. An gane ko? Ka tofa ko karatun Alkur'ani a bos abin nan. Wasu ka ce a iya yin wato kiran sallah maimakon kiran sallah iqama. Mun gane? In kuma baka yi ba, ba a ce dole sai ka yi ba. An gane? Sai tahaniki da dabino ba. Menene tahaniki da dabino idan an haifi yaro? Shine a kawo dabino, shi wanda zai yi tahanikin ya tattauna ɗan yawu yawun danshin abin nan ɗin a ɗan samu ya fara shiga ainihin cikin yaro. Suka ce kuma za ka ɗan furkakin dabinan ma za ka iya sa mai a ya sunan nan ne? Ganda ko? Ka sa mai, ka manna mai a wajen, yana har ya lashe, domin zaƙin ya tafi zuwa ƙwaƙwalwarsa, domin sun ce zaƙi yana wanke ƙwaƙwalwa ne. Ban sani ba ina yan science suke, ni ba ni da wannan ilimin.
Wannan tanikin kowa ne zai iya?
Na?
Kowa ne zai iya wannan?
Kowa zai iya yin tanikinsa.
Ba kamar maganar da aka tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta a cikin sa bai ba a samu wanda ya ƙara yi.
Eh, amma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Kaga ba kususiya ce tashi shi shi kadai ba. So idan kayi fala ba'asa, kayi koyi da manzon Allah ke. Idan kuma baka yi ba fa, za a kama ka da laifi? Ba za a baka da laifi ba. Tunda kaga misali da aka kawo shi din, sahabbai da suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Malam Muhammad yake faɗa, ai ba mu da tabbas din dukkanin sahabbai cewa ba a samu wasu sun yi wa 'ya'yansa a gida ba. Ko muna da tabbas din wannan? Ba mu da tabbas din wannan. Mun gane ko? To kada mu tsananta akan abin. Idan an yi falillahi alhamdu, idan ba a yi ba to la ba'asa, babu laifi.
To shi malam, Kamar wajen shi hadisin na kutuba, kawai kai tsaye mutum ya halatta zai iya yi, duk da an ce akwai a cikin isnadin akwai rauni.
Na'am.
Daman an samu kamar rauni a irin wannan, in dai ma'anar hadisin.
A kuɗuban ma, asalin ainihin kuɗuba din, aina muka samu ta? Cewa gashi za a yi wa yaro kuɗuba, aina muka samu ta? Eh? Ko ba kai ka faɗa yanzu ba?
A'a, hadisin dai gashi nan.
Da aka ce huɗuba a cikin nan?
A'a, ba huɗu ba, ma'ana kiran sallar a dama.
Eh, shine wa ya sa wannan abin huɗuba?
A mu ne kamar.
Aha, daga Malam Bahaushe ne ko? To sai kake cewa me?
Na?
Sai kake cewa me? Ci gaba da bayaninka.
Misali, tun da hadisin a isnadin shi da akwai rauni. Shi da ma an kasa.
Kiran sallah din da iqama ba? Eh.
Duk da raunin, kawai raunin baya hana cewar ai amfani da shi kan aikace.
Ai na yi wannan magana. Kai me wai bacci kake yi ne? In ka yi ba ka yi laifi ba, in ba ka yi ba, ba mai rubuta maka zunubi. Ka fahimce na yi? Eh, tunda yanzu kai ka ɗauke shi mai rauni a wajenka, in ka je wani ƙanƙan sahihi ne shi a wajen shi, ko ba ka ba ne? To kuma za ka hana shi amfani da shi ne? Eh, kullum abin da nake so mu dinga fahimta kenan. Kada ka ce kai fahimta ka dole sai wani ya ɗauke ta. Baka yi kanka adalci ba kai ma. Mun gane ai. In kai kayi a ɗanka, in Malam Sadiku bai yi ba, to kuma za ka tuhume shi? Za ka tuhume shi ba. Ai in farilla ce, in ka duba za ka ga da sunna da mustahabbi, ai duk ana samun saɓani. Amma yanzu ka misali, ba gashi ba tayya ko miƙe hannu dai ya tabbata, haka ne? To sai aka ce a kaɗa hannu, to ya za a kaɗa hannun?
Shi ma ya tabbata.
Kaifiyar ta zo?
Na?
Ta zo kaifiyar yadda za ka kaɗa hannun? Ka san kaifiya?
Sababa ɗin za ka ɗan karkaɗa haka.
Ka kaɗa shi, to ya za ka kaɗa, sama ko ƙasa ko gefe da gefe?
Ko ma'ana iya ɗan yatsan sun ce ya mammotsa.
Bai fahimce ni ba.
Eh, na fahimta, misali.
Kaifiya ya isa.
Abin da ake cewa kaifiya, yadda za ka yi, yadda za ka yi, amma yadda ya zo za ka miƙe hannu. Eh, kamar misali, to bari ajiye maka wannan.
Na fahimta.
Ina zuwa, bari ajiye maka wannan. Ba muna dogara da hadisin idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim wala dhalin amin ba, faqulu amin? Ba muna faɗa wannan ba? Faqulu amin. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'minul imami gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka hadisin yake? Eh?
Aminin mala'ikati.
Eh, fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika, ko haka ne? To dan Allah, a cikin hadisin mun fahimci cewa a fili zabi ko a ɓoye?
Eh, akwai.
To, a wace gaba?
Yawwa, ai yana magana ne idza ammana al-imam aminu. Kaga ana magana a karatun sarari ne. Yadda idan an ɓoye yake da ya za ku ji ya ce amin.
Fa aminu ɗin da aka ce ku yi amin, a ɓoye aka ce ku yi ko a fili?
Ai ya nuna a fili ne saboda liman yana A fili abin abu daga.
Babu, babu. To kuma dan me a ɓoye kuma ya za a ka ji karatun sa haka ka yi wannan din, tunda umarni ne ai.
A dama ana magana ne a karatun sarari.
Ok, a karatun ɓoye babu?
Ka karatun
Wannan fahimta ku ce ba. Wannan fahimta ku ce.
Magana ce sun ba na abu ne.
Wannan fahimta ku ce.
Imamu aminu aka
Idza qala al-imamu amin, kuma ku ce amin ko? To a fili ko a ɓoye? Ba a bayyana ba wallahi. Ni da fahimta ta babu.
Tunda aka ce in ya ce amin, in ya
ce amin. To me yasa?
Irin yadda ya faɗa?
Saboda ya faɗa.
Irin yadda ya faɗa shine ni abin da nake ce, a fili zaka faɗa ko a ɓoye?
Shi amin ya faɗa ai yanzu.
A hadisin babu wannan muhalli, babu wannan gabar, fahimtar mu ce wannan.
Mana abin da yake nufi shine
Sai kai research ma in akwai a sharhi.
Idan ya faɗa ɗin su ya sabai suke na abili suke ana yi shi kenan.
To kai kana da abin da kana da hadisin da yake nuna maka sahabbai a fili suke yi?
Shi ne ai.
Eh, kana da akwai?
Yanzu sai a ji a yau.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan a ji.